Allah maɗaukaki ya bayyana dalilin da ya sa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matakin farko. Saboda aiko manzon Allah yana da matakai, yana da matakai guda biyu. Mataki na farko shine litunzira qauman ma unzira aba'u. Mun aiko ka saboda kai gargaɗi ga mutanen da ba a yi gargaɗi ma iyayensu ba, fahum gafiluna, saboda haka suna cikin gafalta, wato gafalallu ne. Abinda Allah yake cewa ya aiko Annabi Muhammad a mataki na farko, mataki na farko yayi gargaɗi ga Larabawa. Shine Allah yake cewa a litunzira qauman ma unzira aba'u, waɗanda ba a yi gargaɗi ga iyayensu ba. Kaga su ne Larabawa. Abinda yake nufi wannan ya taho a suratul Jumu'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko a cikin ummiyawa, wato Allah shi ya aiko ma jama'ar da ba su da karatu, ba su da rubutu, Allah maɗaukaki ya turo musu manzo daga cikinsu. Kaga ba'asa, huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, an turo manzo daga cikinsu. Wannan shi ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'ummiyun, su ne jama'ar da ba sa karatu, ba sa rubutu. Wannan mataki na farko ne. Amma in ka dubi Alkur'ani za ka ga ɗaya matakin na aiko Annabi Muhammad. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga Larabawa kaɗai ba. Wannan ya faɗa mana a suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka ce ya ku mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki ɗayanku. Haka nan a farkon suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira. Kaga kenan Allah ya aiko Annabi saboda ya zama mai gargaɗi ga duniya gaba ɗayanta. A matakin farko wato shine an turo Annabi saboda yayi gargaɗi ga Larabawa. To amma tun kafin ma Allah ya yi bayani game da amsar da Larabawa za su bayar, sai ya tabbatar mana ƙaddararsa. Me ya ce?
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aksarihim, haƙiƙa kalma ta alƙawarin azaba ta tabbata akan mafi yawan Larabawa, fahum la yu'minuna, saboda haka ba za su yi imani ba. Kaga tun Allah bai bayyana ma wato bayanin yanda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance ga jama'arsa ba, nan take Allah maɗaukaki ya nuna cewar mafi yawa ba za su yi imani ba. Me ya dalilin mafi yawa ba za su yi imani ba? Saboda kalmar Allah ta tabbata a kansu. Wannan wace kalma kenan? Ita ce ake kira alkalimatul kauniya. Alkalimatul kauniya ita ce alkawarin Allah. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallal na 10 shafin 76 yake cewa inna hadha huwa al-kauni, da Allah maɗaukaki ya ce laqad haqqal qawl, haqiqa kalma ta tabbata ala aksarihim akan mafi yawan su. Wace kalma? Sai ce wannan kalma ita ce ake kira al-kauni, alladhi la yakhruju minhu shay'un an mashi'atihi, babu wani abin da yake fita daga nufin Allah da kuma ikon Allah. Saboda haka duk abin da ka ga yana aukuwa a duniya nufin Allah ne, tsarin Allah ne. Wannan tsarin na Allah dama can Allah ya riga ya hukunta shi. Saboda haka ba yadda za a yi al'amari ya canza. Idan Allah ya hukunta za ka yi imani, za ka yi imani. Idan Allah bai hukunta imanin bawa ba, to ba zai taɓa imani ba. To wannan hukunci ne na Allah. Shi ko Allah ba a tuhumarsa don me yayi kaza, sai dai mun tabbata Allah bai zalunci. To Allah ya tabbatar tun daɗewa wannan kalma ta azaba za ta tabbata akan mafi yawan ‘yan Larabawa, su ne wato ‘yan uwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa tunda Allah ya kaddara babu abin da zai canza shi. Wannan zaka ga misalinsa ta hujjoji kamar guda bakwai a cikin Alkur'ani. Na ɗaya, Zai taho a ƙarshen wannan sura. Yana daga cikin abin da sura take karantarwa. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya ce kasance, to an gama. Wannan kalmar ita ce ake kira alkalimatul kauniyya, da ita ce Allah yake samar da halitta, yake kaddara komi. Sannan na biyu, a suratu Yunusa, kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu annahum la yu'minun. A suratu Yunus Allah ya ce kalmar Allah ta tabbata akan fasikai. Kalmar Allah ta tabbata akan fasikai. Idan kalmar Allah ta tabbata akan fasikai, wato kalmar azaba, to sai Allah ya ce annahum la yu'minun, ba za su yi imani ba. Saboda haka yasa zaka ga fasiki al'amarin imani ya gagare shi, yayi yayi abin ya gagara, saboda Allah ya riga ya hukunta sai ya mar azaba. Amma idan Allah ya kaddara zai tuba, zaka ga ya tuba. Na fasikai kenan. In ka dawo game da kafirai kuma fa, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Gafir aya ta 6, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Kalmar Allah ta tabbata akan kafirai. Wace kalma? Kalmar azaba. Sai Allah ya ce to sai sun tabbata yan wuta. Kaga kamar yadda Allah ya magana kan fasikai a suratu Yunusa, haka ne ya magana akan kafirai a suratu Gafir, haka na kuma a suratu Zumar, wanda nan kam Allah yake ba da labarin abin da zai auku a filin hisabi. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Kaga kenan a lahira kafirai za a samu mala'iku da suke musu tambaya kafin su shiga wuta. Ƙofar jahannama gashi an bubbuɗe ta, to akwai masu tsaron jahannama. Waɗannan masu tsaron jahannama suke tambayan su, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe wasu manzanni ba su zo daga cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah mahaliccinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna gargaɗin ku game da haduwar wannan rana. Kalu za su ce bala, ƙwarai masu wa'azi sun zo sun faɗa mun ji. Sai su kafa hujja da wancan ƙaddara ta Allah, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Kalmar azaba ta riga ta tabbata akan kafirai. To wannan shi yake suratu Sajida aya ta 5, walau shi'ina la'ataina kullu nafsin hudaha. Allah ya ce da mun so da mun ba ma kowane rai shiriya. Inda Allah ya so duk duniya da babu kafiri. Sai ce a bai yi nufin hakan ba, walakin haqqal qawlu minni, akwai kalmar alƙawari da ta tabbata daga wurina. Me kalman? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce sai na cika aljanna da kuma jahannama, sai na cika jahannama da mutane da kuma aljanu baki ɗaya. Allah ka saba mu ba ne. Wannan alƙawari ne na Allah. Haka na a suratu Hudu aya ta 119, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Inda Allah ya so da duk duniya ‘yan adam babu rabuwan kai, da kanmu ɗaya ne. Haka Allah ya ce, illa man rahima rabbuka, in yake cewa wala yazaluna mukhtalifina ko, amma ‘yan adam ba za su gushe ba, za ka ga kawunan su na ta rabuwa, ana samun rabuwan kai. Illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Allah khalaqa qauman lil ikhtilaf, gargaɗi gare su ba sun gafalta. Dama ba a samun gafili sai mutumin da wa'azi bai samun shi. Duk sa'ilin da mutum ya nisanci wa'azi to zai gafalta. Me Allah ya ce a gaba?
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Tunda Allah maɗaukaki ya kaddara cewa da yawa ba za su yi imani ba, to hanyar imanin ma sai Allah ya datse ta. Allah ka tsare mu.
Domin idan Allah ya hukunta mutum ba zai imani ba, hanyar da zai samu imanin ma Allah yana toshewa. Saboda haka sai ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, mun saka kunkumi a wuyansu, fahiya ilal azqani. Saboda haka wannan kunkumi ya riƙe wuyarsu zuwa ga haɓansu. Wannan yana ta bayanin Ibn al-Asiri da yake cewa kamar yadda ake mabayi a zamanin da, ja'ala fi yadihi wa unuqihi al-ghulla, za a kawo kunkumi sai a sa wuyan da hannu sai a haɗe su. Yace wa huwal qaidul mukhtassu bihim, wato wani wato abin ɗauri ne wanda yake banta ga ainihin bayi, haka ake mutane da. Anna aydiyahum musaqa ila a'naqihim, za a ɗago hannuwa sai a haɗa da wuya sai a ɗaure kuma da ƙarfe. To kaga mutum ba zai iya fita ba. To haka Allah yake ma mutanen banza a ranar tashin kiyama, kamar yadda ake ma bayi idan an kama bawa a haɗa wuyansa da hannuwansa a ɗaure. To don haka kalma ta muqumahu da larabci, abin da ake cewa al-muqmahu huwa rafi'u ra'sahu, idan mutum ya daga kai saboda an kawo hannunsa an hada da wuyan aka daure, saboda haka sai ya zama kansa yana kallon sama, bai iya ko sun kuyar da kai. Shi yasa Allah ya ce wa hum fahum muqmahun, saboda haka kansu na sama, ba su iya kallon ƙasa bare ma su ga wani abin da zai zama shiriya gare su. Wannan Allah yana mana bayanin abin da yayi makafirai